أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. A cikin abin da yake na tattalin arziki da muke ci gaba da bayani, akwai batun gas, wato ƙwace. Duk wani abu da mutum ya kwata haramun ne ya siyar, kuma haramun ne ya ci kuɗinsa, kuma haramun ne ya aiki da shi kowane iri. Idan gida ne ya kwata ko fili, haramun ne ya shiga ciki, kuma duk motsi da yake a ciki yana aikata haramun ne. Ƙwace ba dole ba ne mutum ya zo a zahiri a ga ya ƙwace kayan mutane. Hatta da a misali soja da bindigogi a mota, sai su ce wa mutum ba mu wani abu, sai ya ba su don ya ji tsoro ba don yana so ba. Wannan nau'i ne na ƙwace. So da haka shi kenan ƙwace bai takaita da wanda ya zo da niyyar ƙwace ba, ya zo da wanda yake zai iya ba da zama abin tsoro idan ya nema ba a bayar ba, shi ma zai iya zama ya yi ƙwace. Shi ne mamaye dukiyar mutane bisa zalunci da shishigi ba da haƙƙi ba, yana daga cikin mafi girman zunubi a ayyukan mutum a ranar lahira, na daga cikin mafi tsananin azaba shine ƙwace. Shi yasa ma wanda ya ƙwace komai ƙarfin komai kankanta su wajibi ne ya mayar da shi, kuma idan ya lalace ta koyaya, ya takaita ne a lalacewar ko bai takaita ba, dole ne ya biya. Mai ƙwace ba shi da wani batun ya takaita. Da zai ƙwace dukiyar mutane yana gudu, sai su ma sai yan fashin su tarar da shi su ƙwace, to dole su ya biya. Ko dai idan abu ne wanda ake iya yiwa a rama shi da kimarsa, idan ya lalace ba za a same shi ba sai da kima, ko abin da yake misalinsa za a iya samu kwatankwacinsa a rama. Idan aibi ya samu abin da kamar yadda muka ce, idan aibi ya samu abin da ya kwata, to dole ya zo da abin da yake na kimarsa na tawayar da ya samu, idan an kwatanta kimarsa mai lafiya da kuma mai aibi. Idan kuma yi wani abu da abin da ya kwata ko mai yi, dole ne ya gyara shi, dole ne daidaita shi, dole ne mai da asalinsa. Idan ba zai ba sai sabo, dole ne mai da sabo. To dukiyar da take majhulul malik, a fatawar Sayyid Khamenei yana ganin dukiyar da take majhulul malik mamaye ta shi ma ƙwace ne. Wannan kenan ya sanya dukiyar daula, idan ma mun ɗauke ta majhulul malik a ra'ayin wasu, to a ra'ayin Sayyid hukuncinta shine duk wanda ya mamaye ta daidai yake da ƙwace. Don haka duk abin da ya gina da ita haramun ne yake ci. Haka ma tasarrufi a hakkin wani ba tare izininsa ba shi ma ƙwace ne. Mutum ya shiga gidan mutane ba izini ƙwace yake. Duk motsin da zai a cikin gidan yana cikin haram. Don haka mai ƙwace wajibi ne ya gaggauta mayar da abin da ya kwata, ya biya abin da ya kwata idan ya lalata. Kuma tasarrufi a cikin abin da ya kwata haramun ne. Kai musulmi ne ba musulmi ba bambanci, dukiya ta musulmi ce ko ba ta musulmi ba, tasarrufi da ita haramun ne, kuma sunan shi ƙwace, kuma wajibi ne biya saboda abu ne nasu. Da mutum zai kwaci fili gonan mutane, masu ita ba su yadda ba, ya yi shuka a ciki ta yi komai, idan ba su yadda ba wajibi ne a ciccire shukar a zubar da ita. Wani tayu wani yakan ce ai gaskiya an yi asara, babu, sai mu ce musulunci na cewa babu kaico ga gumin azzalimi, tunda ya kwaci gona ne sunan shi wanda yake ya yi zalunci wajen kwatar gona, kuma dole ne ya kawar da shukar da ya daga ga a ciccire ta a zubar da ita. Kuma sai ya biya kimar hayar gonar daidai gwargwadon lokacin da ya shuka ya ƙwace ta, ta yadda da sun ba da gonar haya ya hana su ba da gonar haya, ba su ba da gonar haya ba saboda kwacin da ya siya biya su kuɗin haya. Sai dai idan daman can ba su da niyyar ba da ita haya sun ajiye ta ne yau, wannan wani abu ne daban. Kuma shi mai ƙwace ba zai ba ya tilasta mai gona idan Allah ya bar shi domin ya zamanto ya biya shi kuɗin haya. Na idan mai gona ya daga baya ya biya shi kuɗin haya, wannan babu komai, ya yi kyau, amma ba komai, ba wani abu.
Hakanan mai gona ba ya da ikon tilasta mai shuka ya tilasta masa ya biya, ya siyan masa da shuka, shi ma babu wannan. Ko dai yadda ya biya shi kuɗin hayar gona ko kuma a cire ta, shine kawai. Sannan mutum ya ce dukiyar hannun mutane tashi ce, shi ma ƙwace ne in ba tashi ba ce. Shi yasa ba zai ba da mutum ya ce abu kaza nashi ne a bashi, wannan ma haramun ne a musulunci. Dukiyar da ɗa yake karɓa daga babansa in ba ilimin babansa ba saninsa, shi ma sunan shi ƙwace, kuma dole ya biya ko ya je wajen baban ya nemi yarda uban. Saboda haka yana da hatsari ɗa yaro ya ɗauki dukiyar babansa ba tare da izinin babansa ba. Bai halatta ba yanke wani abu na albashin mutane ba da yardarsu ba. Duk wanda yake shugaba ya ringa yanke albashin mutane ba da yardarsu ba, ya yi ƙwace. Akwai ƙungiyar masu gadi, musamman ta tsofaffin sojoji, da na taɓa ganin shugabansu in za a ba su albashi sai ya zo ya karɓa ya yanke wajen rabi ya ba su rabi. Abin na yi mamakin wannan abu a wannan ma'aikata. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne wannan shugaban nasu yake yi. Wayannan sojoji sun sha wahala a rayuwarsu, sun kare ƙasa, sun yi wasu ma sun yaƙi, sai da suka tsufa suka zagwargwashe, sai ya zo kuma shugaban su ya zo ne musu wannan bakin zalunci. To duk abin da ya ci gaba ɗaya kafuta ce yake ci, zai samu wutar jahannama, fetur ne na jahannama yake sa kansa. Su da duk irin wannan hali ya tuba ko ina yake. Ɗaukar kayan mutane ba tare da sun sani ba haramun ne. Kamar ya ɗauka daga gajen kasuwanci ya ci barin ɗauka in je in gani in dawo da shi, haramun ne, kuma in ya lalata sai ya biya, ko da ko masu su ba musulmi ba ne. Wannan shine muhimmi, duk mu riƙe wannan. Amma idan mun duba hukuncin abubuwa, abu magana ta bi shine dukiya ta al'umma. A wannan bayan da muke so mai dukiya al'umma, musamman abin da ya shafi dukiya, ɗanyar dukiya wacce take Allah ne halicce ta ba tare mutane sun yi wani abu ba. In ba manta ba, a cikin bahasin tattalin arziki, theory, nazariyoyi na tattalin arziki tsakanin musulunci da communist da sauransu, da yadda kowanne ke gani, mun taɓa wannan maudu'i da faɗinsa, kuma a yanzu a taƙaice za mu sake yin shi saboda amfaninsa. Dukiya a sani kala biyu ce. Akwai dukiya al'umma kamar hanya da masallatai da makarantu da ruwa da ma'adanai. Akwai kuma dukiya da take ta ɗaiɗaikun mutane kamar gidajen mutane. To akwai kuma matacciyar dukiya wacce take kamar ƙasa, wacce take ba wanda ya amfani da ita, a rushe take saboda mutane ba su zo sun raya ta ba. Idan ya zamanto irin wannan ƙasa ɗin wacce take ba wanda ya mata komai, to ya halatta mutum ya raya ta, ya mallake ta, ya amfani da ita iyakacin muddin rayuwarsa. Amma a fatawar sai Hamda yana cewa bayan izinin wali amrul musulmin sai ta zama mallaka ga wanda yake ya raya ta. Shi yasa kowace ƙasa tana da tsarinta na mallakar ƙasa da lasisin da take bayarwa. So da haka mutum sai ji karɓi lasis domin ya raya wannan ƙasa. Na wata ƙasar yana zuwa tun asali matacciya ce ba raya ta ba, wata kuma wani abu ne ya zo ya lalata ta, da raye take. To duk dai da bambanci. Idan da a raye take wani abu ya zo ya lalata ta, to wanda ke da raya ta tun farko shi ke da haƙƙi ya ci gaba da raya ta. Amma idan tun farko ba raya ta ba, to lallai wanda zai raya ta sai nemi izini daga wajen wali amrul musulmin. Na idan mutanen da suke wajen sun raya ta amma sun kauce daga wajen sun batta, shi kenan wanda ya zo ya sake amfani da shi ma yana buƙatar neman izini daga wajen daula, daga wajen gwamnati. Shine muke cewa wali amrul musulmin da mana a general tsarin da ƙasa take dogara da shi da gwamnatin ƙasa. Ba zai bi mutum ya raya ƙasa ya kewaye ta, in ƙasa ce public, ya kewaye ta yadda bayan da za a yi wani ya wuce, wannan taskace ƙasa ne kuma bai halatta ba. Sannan kuma idan mutum ya riga ya raya ƙasa aka ba shi izini, to a shar'ance da bisa doka, wato a musulunci da kuma bisa doka okala masu hankali, ta zama tashi, ba za ta fita daga mallakarsa ba saboda wani abu ya zo. So da haka sai ya abin nan ɗinta ya gyara ta, kuma shine yake ci gaba da mallakar ta, ya shuke-shuke, ya gine-gine da sauransu. Na'am, idan ya kauce ya ce ya janye hannunsa da kanta, to ta fita daga hannunsa. To mutane dukkaninsu ba bambanci, musulmi ne ba musulmi ba, suna da daidaito amfani a dukiyar ƙasa wajen kiwon dabbobi, wajen kamun kifi, ƙoramu, duk ba su da bambanci a nan. Ba zai yi ba wani ya mallaka sai da izinin hakimin shar'i. Sannan musulunci bai karfafi ba wani iko ya mallaki irin wannan abubuwa ba sam.
Bai ƙarfafi wannan ba. Idan mutum ya wuce shuke-shuke wanda suke ba mai mallakar su a gonaki, to shi ma yana da haƙƙi ya ci, amma daidai gwargwadon da zai ci, ba shi da haƙƙi ya ɗiba ya tafi da shi. Mutum ya wuce mangoro, gonakin mangoro da wurare daban-daban, 'yan itaciya sun fito da kansu, to shikenan sai ya je sai ya sha ya wuce, amma ba zai iya ɗiba ba ya je ce zai ringa sayarwa, saboda na al'umma ne baki ɗaya, da bambanci da abin da yake nasa ne da na al'umma. Idan shuka ta bi ta cikin gida daga gidan wani ko daga mallakar wani, to shikenan yana da kyau mai ita ya sare kada ta shiga gidan mutane. Kuma idan mai wajen ya nemi ya sare ya mai da ita yaki, to shi yana da haƙƙi ya sare ta ya mai masa da kayansa, ya watsa masa kayansa, kamar yadda ya faru daga ƙaziyar Jabir mai Samura a lokacin Manzo sallallahu alaihi wa alihi. Don haka idan shuka ta bullo ta gidan mutum, ya gaya makocinsa shukarsa ta fito. Wani lokaci ma takan zubar da ganye, kuma ganye yakan cutar da makoci, to wannan duk bai halatta ba. Yana da kyau a kiyaye abin nan ɗinsa. Idan shukan nan kuma da ta bullo gidan mutum ya zamanto a mai ita bai yadda ya sha ba, to bai halatta bai sha sai da izinin mai ita. Gonarsa ta shukarsa ta mangoro, ta wani reshensa ya fada gidan makoci, kuma akwai mangorori a jiki, yara za su gani ransa ya biya, matar gida, mai gida. Yana da kyau ya gaya makocinsa, to reshen da ya shigo gidana ka bani ne in sha ko kuwa? Idan ya ce bai yadda ba, sai ya ce to ka yanke shi, saboda ba zai yi ba mu ta hanbalin ganin 'ya'yan mangoro suna ja, suna kyau, suna kanshi, yana cika mana ciki kuma ba mu sha ba. Wannan ba ma hali na gari ga makoci ya ce ba zai ba su wannan ɓangaren ba, bai dace ba a ilimin halaye na gari. Idan aka samu katanga tsakanin mutum biyu, to ba wanda yake da haƙƙin mallakarta, ta dukkan al'umma ce, ta su biyu ce, matuƙar ba wanda ya gina ta ba. So da haka ba zai wani ya gini akan ta ba, ko ya wani mallakar ta, ko ya sarrafi da ita, sai da izinin ɗayan da sauransu. Wani lokaci suka amfani da ita wajen shanya da sauransu, duk ba matsala, gaba ɗaya sai amfani da ita. Allah da wannan a taƙaice kenan. In an kula za a ga wannan abubuwan nuni ne kawai muka yi dangane da abubuwan da suka gabata, amma ba haka ba, abubuwan da suka gabata suna da wannan ɗan kaɗan ne, wasu abubuwa ne dai muka ɗan ƙara kaɗan dangane da isharori kan wasu abubuwa da suka shafi dukiyar al'umma da dukiyar jama'a baki ɗaya. Sai a koma bayanan baya domin sauraron wannan bahasi kan ƙasa da yadda ake mallakar ƙasa da sauransu, da daidai gwargwadon mu yi bayanin sha baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.